Kai ɗan Musubara, wannan muciyar da ka gani, inda zan ganka, billahi lazi sai na zuba maka ita a gadon baya har so 15.
Wannan yarinya mai suna Khadija Mai Numfashi, mun yi decision cewa
Batun kama Amdaz, Babiyana ta tona asirin Misbahu. Dalilin korar Khadija Mai Numfashi daga Kannywood. Labari da ɗumi-ɗuminta shine batun kama Amdaz da aka yi, Babiyana yanzu haka ta tona asirin Misbahu M. Ahmad a bainan nasa a TikTok. Babiyana dai cikin fushi ta tona asirin Misbahun ne saboda ya shiga mata hanci da ƙudundune lokacin da ƙaninsa mai suna Naziru Sarkin Waƙa ya caccaki 'yan Kannywood. Menene dalilin da ya saka shi Misbahu ya ƙi fitowa ya yi magana? Wannan shine point ɗin Babiyana inda ta tona Misbahu asiri da duk wasu baɗalan shi ma da ya a Kannywood. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan Musubara, wannan bidiyon naka ne, Dan Musubare. Sanda kaninka yake fitowa a midiya yake barambarama, 'yan wasan kwaɗin suka tattari, suka tattari, suka tattara za su kai shi kotu. Me yasa baka fito lokacin da suke sake mai raddi kayi magana ba, Dan Musubare? Shine yanzu, Dan Musubare, an daina yayin ka, duniya ta yi maka gwatsan mage. Ni na ma manta kana rayuwa, rabona da kai tun muna yara. Yanzu ka yi difom, shine za ka fito wai sana'a kuce. Sana'a kuce ta me? Ta tsallan kwaɗi ko ta me? Wai har kai ne Dan Musubara da nake ganin ka kamar mutumin arziki, kana kallon gabas, sai na tsince ka da kai ma goyon bayan alfasadi a doron ƙasa, wai har kana cewa za ku saki yaranku wai su fito su yi wa malamai rashin kunya. Masha Allah, da Allah ya halitto ni a musulma, billahi lazi huwar rahamani, idan kun fasa sako yaranku, idan kun fasa sako yaranku, Allah Ubangiji i tsine muku albarka. Allah ilalata masana'antar taku ta tsalle. Ubangiji Allah i tattaro bala'i, i tattaro masifa, i tattaro ƙoramar rashin mutunci, i tattaro yaƙin Falastini, i ɗora muku a kanku. Ku har wasu marasa kunya kuke da shi. To billahi lazi huwa rahmanu, wannan yaƙi ne na musulmai. Billahi lazi idan ba sai an yi yaƙin Badar na biyu ba da mu da ku. Kai duk wani mara kunya, in kun fasa ta koshi, Ubangijin Allah i tattaro bala'i, tattaro masifa, i ɗora muku. Kai Dan Musubara, wannan muciyar da ka gani, inda zan ganka, billahi lazi sai na zuba maka ita a gadon baya har so 15. Kai idan raina ya ɓaci sai na yi muku zagi 2289. Ku hau wasu 'yan iska gare ku, kuke da dai fasikai da makirai da kafirai da ma'azubai. Kaga lalatacce, kaga shashasha. Yanzu kai Dan Musubara, ina ganin ka kamar mutumin arziki, ashe na tsiya ne, tsohon banza, tsohon wofi. To muna jira ku sako yan iskan. Su malamai da kuka gani, wallahi sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin ubanku. Ba a lalatan ne, ba a yin kantawayan ne, ko ba a shafe musu shi da man kaɗe nan ice. Yanzu haka akwai ɗan wasa Hausan da aka ce gidansa masaukin maza ne a cikin gidansa. Duk wanda in raga wa malami, Allah ya tsine masa albarka. Ba fa da malaman za ku yi ba, da mu za ku yi. Iwar haka na rantse da Allah, update ɗinku ya fara zuwa. Furodusoshin nan da kuke wa maza da mata kan tawaye, ƙarya ne ba ku yi, ƙarya ne ba ku yi. Har an fito an yi magana, in ban da ku shegu ne. Uwarku ba ta haife ku da ɗigon jini ba. Shine wai har yanzu da malamai, malamanmu da suke koya mana alifin ba'un, da su kuka fito za ku yi ko? To idan kuka fasa sakin marasa kunyar ku, ko kuma kuka kasa sake 'yan iskan cikin ku su fito su yi tambele, Allah ya tsine muku albarka. Ubangiji i hana ku abin da kuke so duniya wa lahira. Allah i saukan muku yaƙin Falastini so malala gashin tinkiya a masana'antar ku. Na raba ku, billahi lazi kuka bari na da ashariya ta ni dinga zabga wa uwarku da ubanku ashariya daga masana'antar taku, daga sama har ƙasa. Kai uban babanku. Kai yanzu Dan Musubare, ina ganin ka kamar mutumin kirki, ashe na banza ne. To mu zuba, yau na fara saka bidiyo ina yi muku rashin mutunci. Na rantse da Allah kai.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma shine dalilin korar Khadija Mai Numfashi daga Kannywood ta tabbata. Abba El Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finan Hausa, shine ya bayyana haka a wani taron da suka yi da 'yan Hisba, inda manema labarai suke tambayansa menene dalilin korar wannan jaruma. A nan ne Abba El Mustapha ya feɗe biri har wutsiya, inda ya bayyana dalilin korar jarumar. Abba El Mustapha dai yanzu haka sun haɗe da hukumar Hisba, hukumar tace fina-finai da hukumar Hisba. Wayyo hoho, jama'ar Kannywood, sorinku. Duk wani mai baɗala to Allah ya ji kansa, domin yanzu ne za a yi aikin gyara a jihar Kano. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da discipline a cikin Kannywood da kuma stakeholders ɗin Kano State Censorship Board. Wannan yarinya mai suna Khadija Mai Numfashi, mun yi decision cewar mun dakatar da ita ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood. Kuma muna kira ga duk wani producer da ya san
Me jawo dakatar da ita wannan jaruma?
Eto, a bidiyo ne ya yaɗu na yadda suke zuwa suke raye-raye, kuma ta san cewa. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato a bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye, wanda na rashin kamun kai, na tozarci, na abin da ya babu daɗi. Kuma kowa ya san irin ƙorafe-ƙorafen da muke iya karɓa. Mu ƙorafe-ƙorafe ne muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa, mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana yar masana'antar Kannywood wadda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da irin abubuwan da zai iya janyo cece kushe ko kuma ya zamo cewa ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatan mu wanda suke kallon shirye-shiryen mu, na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u. Ta je ta suka yi wannan bidiyon na a gidan.
Musamman tsakanin wannan hukumomi guda biyu da kuma ita wannan ƙungiya da malamai, domin a ba da dama a zo kusa, kowa ya faɗi abin da yake ganin ya kamata a yi domin mu gudu tare mu tsira tare. Sannan kuma abubuwan da muka hango wanda muke ganin akwai gyararraki a ciki, insha Allahu an yi mana alkawarin cewa waɗannan abubuwa za a gyara su kuma za a samu ci gaba. Haka muna fata wannan zama namu ya zama mai albarka, ya zama mai alkhairi, ya zama ya kawo ci gaba. Sannan akwai
Kuma maganar da Murja Kunya ta yi ba maganan ƙarya ta yi ba, gaskiya ta faɗa. Na rantsi da Rabbil Izzati wa billahi azim, ni akwai wacce muka zo muka zauna da ita, babban jaruma ne. Na rantsi da Rabbil Izzati wa billahi azim, ta baya ake neman ta, kuma babbar karuwa ce, kawaliya ce. Ni ba mi faɗa da ita ba. Abinda na san ya haɗa mu da ita akan ta ga na yi posting hoton wata ƙawata a status, ta ce in haɗa ta da ƙawar za ta tura ta Runs Abuja, za a neme ta ta baya, za a bata biliyan 1 kaza kaza. Na ce ni ba kawaliya ba ce, ba na kawalci. Abin da ya haɗa mu da ita kenan. Kuma can ta je ta yayi bo ciwon ta, ta yi jinya shekaru da dama, amma yanzu ta warke. So maganan gaskiya kenan.
Akwai wani lokaci ma da yana nan muka je mu za a yi wai shirin fim da mu. Aka ce da mu aka kama hotel aka kakkama ni duk ma ban da kwakwalwar riƙe guri. Aka zo ni da ƙawata aka haɗa mu ɗaki maza da mata, mun fi mu bakwai. A kwance a ɗaki ɗaya, sai dai ki ji laluba da kwalkwala ta yawa, sai dai ke ki miƙe bacci. Aka muka yi shi a tsatsaye. Wallahi ba a saka fim sai an ce za a iskanci da kai, kuma a ɗan yi miki waya, an she miki yan kuɗaɗe, a ce ofis kaza, ofis kaza. To mu ni nan, amma abinda Abdulhamdas ya faɗi, Amdas yake kowa ya faɗi, wallahi tallahi gaskiya ne. Karuwanci ne, da wayo da wayo ake karuwanci. A tattara 'ya'yan mutane. Fim wane ne ba mu so? Muna son fim, amma menene da naje na gani na dawo gida, sai dai aka zo aka dinga yi min dariya. Ba fim, ba uwa, ba riba, ba waya, har an she man waya an yi. Yan Kannywood din menene? A gaskiya aka faɗi. Ku dai ku ce dai wani ne ke ɓata wani, ba duka aka zama ɗaya ba. Ku gyara magana. Ku ji wai wani ɗan iska wa a kira Murja Kunya a yanke mata hukuncin kisa. To a yanke mata hukuncin kisa, ubanka ta ci? To ko ubanka ta maka ko uwarka ta maka, waɗatse ɗan iska. Saboda oke ta yi yawo wa 'yan Kannywood, ta ga abubuwan da suke yi a duniya, ta zo tana faɗi ka ta faɗi gaskiya. Kai ma ɗan iska waɗatse, kai ma kawalin ne.
Ka fito kawalcin ne, kana rufa ma kawalan asiri ne da 'yan iska, 'yan gwalgwal, 'yan kantawaye wa 'yan matan da basu san halin Kannywood ɗin ba. Ka ce a yanke Murja Kunya hukuncin kisa. To ka zo ka yanke mata tunda kai ka halicce ta. Ai shi shugaban 'yan Hisba ɗin ba irin ka ba ne da kiki wawa wanda bai san komai ba. To ka zo ka yanke mata hukuncin kisa. Ga Murjan nan ai wallahi in kaga ta mata, Allah ne zare mata rai, ba dai mutum ba sai dai Allah. Wallahi rabbana ya kwana tsaranta don uwarku, ba irin ku ba tsinannu. Dan iska kawai. Ka ji dan iskan mutum.
Magana ta gaskiya, don kantawaye kan ana nan ana yin sa a industry. Wanda ya ce ba a kantawaya industry, wallahi tallahi bai san me ake ciki ba, bai san me ake ciki ba. Shi yana can ne gefe, bai san me ake ciki ba. Kuma mu fatar da muke, Allah ya kawo 'ya'yanku ciki. Wai me yasa to idan har kun san cewa da haka ba ku kawo 'ya'yanku mata, ku da kuke wannan maganar, ai kamata yayi ku ɗauko 'ya'yanku ku zo ku zuba su cikin wannan harka, in dai kun san cewa alkhairi ne. Shi ba Amdaz cewa yayi ba.